Lalle babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake sarar ku a cikin wannan channel ɗinmu na Salinga Pi Network. To, kamar yadda aka sani dai, abubuwa suna ta faruwa kuma bayanai suna ƙara ainihin bayyana dangane da magana na ainihin Satoshi da kuma ainihin uwa uba ko. To amma kafin mu tafi ga ainihin, I mean, uwa uba Pi. To amma kafin mu tafi ga ainihin Pi ɗin, bari mu fara taɓo Satoshi, saboda har yanzu akwai waɗanda ba su fahimci menene duniyar ko take ainihin ciki ba. Hakan yasa muka ainihin gayyato Malam Idris Aqilu, wanda yake an saba ganin shi a wannan channels ɗin namu. Malam Idris, salamu alaikum, barka da shigowa. Ka shigo lafiya?
Lafiya lau.
To madalla. Kamar yadda ka ji na faɗa a wajen wannan shimfiɗa, abubuwa da dama sun faru. Ban sani ba kowane haske ne zaka ƙara ma ainihin al'umma, tunda wannan abu sabon abu ne. Domin ko ga waɗanda suke ƙoƙarin yi ma mutane bayani dangane da wannan, su ma ba wai sun san shi ba ne kai tsaye, sai abin da suka binciko daga gare su sannan suke ainihin yi ma mutane bayani, saboda abu ne wanda yake bai daɗe da faruwa ba a duniya ma da makamantansu. Ko su Turawan da suke wani abubuwa suna try and error ne, musamman sabon abu ne wanda yake suna ƙoƙari a ce su ma sun kafa tarihi a duniya. To amma yanda mu mutanen mu suka ɗauke shi, kamar sun ɗauke shi wani bature yake cewa do or die affair, wanda ke kuma zahirin magana ba haka abin yake ba. Ban san wani haske zaka kara wa mutane ba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Batun Satoshi, an yi mining tsawon shekara 2. Tsawon shekara 2 aka yi mining din shi a waya. So sannan kuma coins ne wanda duk wanda yake mining din shi ya hasashen zai fito da daraja sosai. Sai kuma aka zo ya shiga kasuwa, aka ga shi akasin yadda ake hasashe. Saboda kuma ba komi ya jawo wannan hasashen ba, ya danga akwai abubuwa da aka dudduba, potential na coins din da kuma wa'inda suka yi coins din da kuma irin maganganun da suke faɗa akan coins din. Saboda a tsohuwar white paper ɗinsu sun faɗa abubuwa daban-daban. Kamar misali da suka akwai wanda suka kwatanta shi da Ethereum, sannan kuma akwai inda suka nuna cewa ma in an yi launching, ordinary people ba za su iya mallakan shi da kuɗi ba. So duk wannan yana daga cikin abubuwan da ya sa aka yi hasashen cewa Satoshi zai fito da daraja. Sannan kuma uwa uba, abin da ya ƙara sa mutane suka tabbatar cewa zai fito da daraja, sai ma ranar da zai shiga kasuwa, saboda an tura ma kowa transaction fee. In dai mutum ya yi linking din Satoshi da MetaMask, zai ga wannan 0.1 din na gas fee da aka tura mashi, kuma kowa ya ga farashin shi. Kuma wannan liquidity ne na gaskiya akan wannan coins din a ranar da za a yi launching. So wannan a wannan lokacin liquidity da yake kan shi, duk Satoshi ɗaya yana buga miliyan 4 ne da wurin 200,000, kimanin dala 6,555.47. Abin da yake bugawa a lokacin kenan. To kwatsam kawai 'yan mintoci ya rage, don a nan Najeriya ya shiga kasuwa misalin ƙarfe 1 na rana daidai. To kusan don ni akan ido na abin ya faru, kusan minti 30 ne nake tunanin dai ko 40 haka, aka zare mai wannan liquidity, aka yi hanging din liquidity din shi. To muna dai ta sa ido mu ga to ya abin zai kasance tunda an zare mai liquidity, kuma gashi saura mintoci a shiga kasuwa. Kawai kwatsam sai muka ga ya fara daga ƙasa, wanda abin duk wanda gaskiya ya yi mining da ma wanda bai mining ba, abin ya bashi mamaki. So amma a ɓangaren wanda suka san harkan crypto, wannan ba abun mamaki ba ne, ba abun mamaki ba ne. Wasu suna cewa an yi disappointing ɗinsu, wasu ga suna ana dai ta maganganu a kai. So kuma akwai dalilai da ya sa wanda su a masu wannan project ɗin suka yi haka. Akwai dalilai gaskiya da dama.
Sun bayyana dalilan?
Ba su bayyana dalilan ba, amma duk wanda ke harkan crypto shi ya san dalilan. Shi yasa a gab da launching ɗin nan, daga lokacin da aka gama mining zuwa ya shiga kasuwa, Akwai wani abu da suka saki ana ce mai disclaimer, wanda duk suka saki update yawanci za su saki wannan disclaimer, saboda sun fahimci cewa akwai abubuwan da suka tsara a baya wanda in suka ce za su tafi da shi yanzu a hakan, to project din zai samu matsala. Shi yasa sai suka saki wannan disclaimer. A cikin disclaimer sun yi maganganu daban-daban. Maganganu dai guda biyu wanda ya fi ɗaukan hankalin mutane a disclaimer, sun yi bayanin cewa wannan coins ɗin da aka yi mining, in dai kana America ko Canada ko ƙasashen da aka sa masu irin sanction ɗin nan, ba za su sami wannan coins ɗin ba. Sannan na biyu kuma suka ce wannan project ɗin, duk wani abu da suka faɗa a baya, duk wani abu da suka faɗa a baya da abin da suka faɗa yanzu, suna da iko su canza shi ba tare da sun sanar da mu ba ko sun yi shawara da mu.
To kaga kuwa sun
To su wannan shine ya jawo, saboda su kansu sun tabbatar wannan coins din ba coins bane wanda zai fito da wani ƙaramin farashi da ake tunani. So dalilai suna da yawa da ya sa wannan coins din ya fito da wannan ƙaramin farashin. Na farko shine mu da muka yi mining. Duk duniya ba wanda ke da wannan coins din sai wa'inda suka yi mining. To mu kuma in ya fito da wannan farashin, a cikin kashi 100 na coins din da aka saki a ranar, ina mai tabbatar maka za a yi dumping din kusan kashi 75.
Kuma ba haka suka so ba.
Shanye liquidity coins din za a yi, za a yi dumping din shi ne. To kuma mun sani blockchain din an kirkire shi ne akan two mechanism proof, proof of work da proof of stake. To dole dole suna so sai an yi staking din coins din. Idan ba a yi staking din coins din ba, na farko ba za a iya validating transaction ba, sannan ba za node miners ba za su iya a producing block ba, saboda akan haka aka tsara shi.
Zai tsaya.
Yauwa, kuma kowane coins da muke gani a duniya yana da programming language din shi, akwai yaren da yake ji, wanda in kai mai wani yare ba wannan ba, to zai baka matsala. To dole wannan delegating din sai an yi shi. To shine suka yi sauri suka zara wannan liquidity, saboda yanzu misali kana da ƙwaya biyu ko uku ko 10, sai ka ga shi ya fito a dala 6, dala 5, sai kai to kuma duka 25% za a baka. Idan 10 gare ka, za ka samu guda biyu da rabi. To in ka lissafa sai ka wannan ai ba wani kuɗi ba ne, bari kawai ka je kai delegating ɗin shi. To abin da suka duba kenan. Sannan in ya fito da wannan babban farashin, kafin fa mutum ya yi maganan ma delegating fa, sai ya je ya sai da shi a kasuwa. Sai ya sai da shi a kasuwa. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu, akwai abin da ake ce ma market strategy, akwai kuma abin da ake ce ma security strategy. Shi wannan security strategy din, mun sani ɓangaren security na shi kan shi ma network din ne aka sa ya sa aka fito da wani, saboda duk duniya da kasuwar crypto ta tsaya cak tunda aka gama mining din Satoshi zuwa wannan lokacin, duk wani babba a crypto ba maganan da ake yi in ba maganan Satoshi ba. Duk inda ka shiga exchangeoji manya suna tallata shi. Ba ma mu maganan miners ake ba, manya-manyan 'yan crypto wanda su analyst ne, ga su nan kullum za ka ji maganansa akan Satoshi. To idan duniya ya dawo kan coins din gaba ɗaya, idan duniya ya dawo kan coins din. Shi wannan security strategy din, shi misalin shi kamar mutum ne za ka sami misali miliyan 10, wani makiyi na can gefe ya tanaji makaman shi, jira yake ka samu wannan kuɗin. An je an gaya mai cewa za ka samu wannan kuɗin, shi kuma yana can gefe da makaman shi, jira yake ka samu wannan kuɗin ya cutar da kai, ko da ba zai amfana da kuɗin ba ne, kai ma ba za ka amfana da shi ba.
Ya dai raba
To kwatsam lokacin samun kuɗin yayi, an ce mai za ka samu miliyan 4, kawai sai ya ji an ce ka samu 4,000, sai ya ce kai, ashe ma maganan shiriri ta ne.
Dole mai da
To wannan a crypto shine ake kira security strategy. An duba security, an samar ma abin nan din da security, saboda akwai black hackers da ake kira a crypto, akwai kuma white hackers. To su wannan black hackers su ne masu cutarwa, wanda duk wani project da ya taso ana maganan shi ana wa, sai sun yi ƙoƙari ko da ba za su amfana ba sun haifar mashi da matsala. Duk da shi wannan project din abu ne mai wahala wannan black hackers su iya nasara a kan shi. So amma dai yana da kyau, aka ce in kana da kyau ka kara da wanka. Shi wannan yana ɗaya daga dalilin da yasa aka zara wannan liquidity, domin a ƙara samar wa network ɗin da security.
Sannan sai market strategy. Shi kuma wannan market strategy din shine wanda yanzu misali a coins din nan, mu mining muka yi, ba siyan shi muka yi ba. Ba wani liquidity da muka samu shi, ba liquidity da muka samu, yana hannun miners ne. So wannan market strategy din, idan aka bar mu da shi, mu fa dama ba mu san wahalar shi ba, ba mu san zafin shi ba. Kawai mining din shi muka yi tsawon lokaci, za mu ce kawai cin da mining ne ya fito a miliyan 4, me za mu jira da shi?
Bari kawai.
Wani ma zai ce bari ya sai da nashi gaba daya.
Gaba Ɗaya.
Zai ce bari ya sai da nashi gaba daya.
Mafi yawanci kuma tunanin ma da aka yi kenan.
Tunanin da aka yi kenan. Idan to mu miners muka je muka saki coins din nan gaba daya, to su kuma fa investors ana so su zo su samu coins din kuɗi. To ba kowane investors yake da kuɗin da zai iya mallakan coins din a wannan farashin ba. Ba kowane investor ba ne zai iya mallakan wannan coins din adadin yadda yake so a wannan farashin.
A wannan farashin.
Ko zai mallaka, sai dai ya dan mallaki dan kwarori, wanda kuma shi ba haka yake so ba. To wannan in aka duba, za ka ga yawanci investors din ma za su ce kai, shi wannan project din kaza kaza. So wannan kenan. Sannan kuma akwai dalili na hudu ko na biyar, wanda shine a bangaren developers. Shi coins ne wanda aka kirkire shi akan tsarin gas fee irin na Ethereum, tunda duk kusan abubuwan shi an ɗeba ne a Ethereum da Bitcoin. So shi wannan tsarin gas fee din, shi blockchain ne wanda za a ringa ɗora mai abubuwa. Kai kanka yanzu in kana so ka kirkiri wani abu, kana so ka kirkiri project ɗinka, za ka iya hawa kan blockchain ɗin ka kirkiri project ɗinka. To meye kuɗin da za ka biya na a baka dama ko ka samu dama ka je ka ɗora abin da ka je ka kirkira abin da kake so a kan blockchain ɗin? Shine satoshi. Ba sa buƙatan dala, ba sa buƙatan Ethereum, Bitcoin, kowane coins, kowane kuɗi a duniya. Blockchain ɗin shi abin da ya sani kawai native token ɗin shi shine gas fee ɗin shi. Kafin ka samu dama ka je ka kirkiri coins ko ka kirkiri abin da ake ce ma dApps, shine decentralized application, irin Trust Wallet, MetaMask da irin, bai bukatan wannan. Kawai wannan coins din za ka je dole ka neme shi, kuma akwai wani adadi na wannan satoshin wanda sai ka mallake shi sannan za a baka, za ka iya samun dama ka je ka gina project ɗinka akan blockchain ɗin. Kuma suna so da manya da ƙananan developers a ce kowa ya zo ya yi gini a kai. To yanzu su wannan developers ɗin, hakan da aka zara wannan liquidity da aka yi, an ba ma ƙananan developers dama su mallaki coins ɗin domin su je su gina, su yi gine-ginen su a kan shi. Saboda maganar gaskiya, in aka ce wai mu miners kaɗai da muka yi mining a waya, ba mu isa mu riƙe wannan project ɗin ba, ba mu isa mu riƙe shi ba, saboda mu to ba ma wani abu da za mu kawo ma project ɗin na ci gaba, sai dai mu mu amfana da project ɗin.
Kamar yadda muka so din kenan.
Yawwa, sai dai mu mu amfana da project ɗin, amma shi project ɗin ba wani abu da zai amfana da mu. To dole a ba waɗanda project ɗin zai amfana da su ƙofa su ma su shigo. Su ne developers wanda za su zo su yi kirkire-kirkiren abubuwan su wanda za su samar wa coins din da wannan abubuwan da za su riƙe shi. Wa'annan abubuwan kuwa shine kamar misali wanda in ka zo ka kirkiri coins ɗinka akan blockchain ɗin, to zai zama duk sanda ake so a sai coins ɗinka, dole sai an je an siyo satoshi. Shine a matsayin gas fee. To shi wannan shi kuma shi zai ringa ba satoshin daraja, shi zai ringa ba shi daraja, shi zai ringa ba shi daraja kullum. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka zara wannan liquidity.
Wato in na fahimci bayaninka, da a ce yau al'umma sun karanci wannan project din, suka san manufan masu project din, to kowa ma idan baka yi staking din ko ɗinka gaba ɗaya ba, to za ka yi staking kusan 99%.
Sosai kuwa.
Wanda ke kuma shine zai tallafa ma project din, su masu project din su samu abin da suke so, kai ma hankalin ka kwance ka samu.
Kai ka samu.
To amma kamar ɓangare ɗaya sun yi son kai. Kawai mun yi mining, bari mu kwashi abin ku ya rage na ku, ku je ku ci gaba, ku je da kanku.
Mu kawai dumping din shi a kasuwa za mu yi cash out, mu cire kuɗin mu ba project din.
To kaga
Saboda shi wani mutane da yawa ba sa duba, kamar akwai program da na taba gaya maka cewa kowane project in ya fito, ba wai nawa zai zama ba, ko kuma a'a, wannan project din ba a nawa zai fito ba, a'a, me zai zama gaba.
Gaba.
Abinda ake dubawa kenan. Shi yanzu wannan project din ko a dala 1 ya fito.
Ga wanda suka san abin da aka shirya wa Satoshi, wallahi ransu ba zai ɓaci ba. In ma mutum yana da kuɗi, ƙara kuɗi zai iya ƙara ɗiban shi ya je ya staking. Yanzu akwai waɗanda da yawa sun sa kuɗi, akwai wanda za ga ya siye shi guda 1,500, a kullum za ka ga yana samun Satoshi 10, 5 nan take. Kuma wannan riba ne. Wancan da ya siya yana cinye locking ɗin shi, wannan kullum sai ya bashi ribar irin 15,000, 10,000. To haka ko ƙwaya ɗaya ka je kai delegating, kullum in ka je ka duba wurin reward ɗinka, za ka ga abin da ka samu. To shi wannan an ƙirƙiri coin ɗin ne ba wai tsarin sauran project da muka sani na pump and dump ba, wanda za ka siya coins kawai ka jira in ya ɗaga kawai ka je ka sai da shi ka cire kuɗinka ba. Akan haka aka ƙirƙire shi ba. Shi an ƙirƙire shi ne financial freedom aka samar wa mutanen duniya.
Wato inda kana da hikima, kai kamar ma ka huta ne, musamman wanda baka da aikin yi ko baka da jari, to sai ka ce yanzu ga hanya da zan yi in samu aiki.
Sosai kuwa.
Kila sati sati ko kuma duk wata wata zan riƙa dan samun yan canji zai iya biya min bukatu na gidana da na kaina da wayansu abubuwa.
Sosai, sosai.
To amma yawancin mu a yanda bayani ya fito, wanda muka dan tattauna da mutane wanda ba za mu iya nuna su ba, wani ma zaka ji ya ce shi zai sai mota ne, zai sai gida, zai kaza kaza. Wato a lokaci ɗaya ko mutum ya tashi bu wanda yake kuma asalin project din ba da haka aka yi shi
ba don haka aka yi shi ba, gaskiya ba don haka aka yi shi ba. So kamar ni da nake ma nema bayani, kaga shi wannan tsarin delegating din, kamar yadda suka bayyana, financial freedom ne ake so a samar wa mutane a duniya. Yanzu ko ƙwaya ɗaya kake da shi, in dai ka je ka yi delegating, kullum za ka je ka duba, za ka ga riban da ya baka. So yanzu amma riban kawai za ka ga cewa ai ba wani kuɗi ba ne da zai dan tare ma wani abu. Kuma wannan sakamakon cewa bai fara ma ɗagawa ya je darajar da ake so ya je ba. Akwai darajar da in ya kai, kullum reward ɗin da guda ɗaya zai baka, sai ka cire kuɗin da za ka iya amfani da su yau da kullum. Kuma haka za a yi ta yi illa masha Allah. Ba wai shekara 81 ba, wannan batun shekara 81, wannan coins ɗin da za a yi mining ɗin shi ne a node mining. So saboda blockchain ɗin an kirkire shi kamar yadda na faɗa akan two mechanism proof, proof of stake da proof of work. To a shekara 81 shine tsarin proof of work zai ƙare, amma shi kuma tsarin proof of stake zai ci gaba, saboda ai akwai validating transaction. Da ba validating transaction, to shine za a ce to daga shekara 81 an gama. So amma yanzu ko an gama aikin wannan haƙan wanda za a yi shekara 81, za a ci gaba da staking kuma yana ba da reward, saboda yana da tsarin proof of stake. Shi ba wai kawai tsarin proof of work ba ne. Da a ce bai da ba akan abu biyun nan aka yi shi ba, in a ce akan kawai tsarin proof of stake aka yi shi, to ana gama cinye wannan guda miliyan 800 da wani abu tsawon shekara 81, to shikenan an gama. Sai dai a ringa siyan shi a matsayin digital asset, ka siya, in yayi tsada ka sai da shi. So amma an kirkire shi akan tsarin proof of stake. Shi kuma wannan tsarin proof of stake din, duk wani blockchain da aka kirkira akan wannan tsarin, ba zai iya, blockchain din ba zai iya validating transaction ba sai an zo an ajiye mai coins din shi, native token din shi a kan shi. To kaga ko an gama node mining, za a ci gaba da yin delegating, saboda akan abu biyu aka yi shi. Kuma wannan blockchain din shi kadai ne yanzu a duniya da yake da wannan tsarin guda biyu. Dukka ba wanda ke da wannan tsarin. Kaga Bitcoin yana kan proof of work ne, Ethereum da yana kan proof of work, aka yi merging a shekarar da ta wuce aka mai da shi proof of stake. A blockchain na Dogecoin shi kuma yana kan, shi ma yana kan tsarin proof of work ne. Solana yana kan tsarin proof of stake ne. Remitano da muka yi mining shi ma yana kan tsarin proof of stake ne. To dukkan su in ka bi su zaka ga su duk akan abu ɗaya suke tafiya.
Yanzu babban abin da mutane suke tambaya ko kuma mana shine, shin yaushe zai koma asalin wancan farashin da aka kwadaita musu?
Gaskiya ba wani rana da za a ce wai ga ranar da zai koma wancan farashin da aka kwaɗe
Masu cewa akwai abin da zai faru 17 ga watan nan.
A wannan duk labari ne kawai, ba wani magana. Kawai dai a rubutu ne suka sa kalanda 17, amma ba wanda ya san abin da suke nufi. Ko wannan 10 days of ko ɗin nan yana ji ma wasu suna faɗa, shi ma wannan sun dai rubuta ne, ba wanda ya san abin da suke nufi, saboda su sun kira kansu mysterious ne. Su za su yi gabas ne su kaɗa ku kudu, su kuma haka suke. Ba wani, kawai da hasashe ne. Kuma su wa'annan mutanen sun ce su unpredictable ne, ba za ka iya predicting ɗin abin da suke
To ko tarihi zai maimaita kanshi ne akan Bitcoin?
Tarihi zai maimaita kanshi. Ai yanzu duk wanda suka yi mining ɗin Satoshi, ko ƙwaya ɗaya kake da shi, kawai ka je kai delegating ɗin shi, ka je ka ci gaba da harkokin gaban ka, ka ƙyale shi, ka ga me zai zama.
Ko guda nawa kake da shi, ka ɗauke kanka akan Satoshi, ka je ka ci gaba da harkokinka. Ban manta ba, ranar Asabar da ta wuce, 11 ga watan Fabrairu nan, aka yi bikin cikan Bitcoin shekara 12 da ya kai dala 1. 11 February 2011.
Kwarai, na gana ta posting.
Bitcoin ya kai dala 1. Yau nawa Bitcoin yake?
Wajen miliyoyi.
Yana miliyan 16 da wurin 500,000. A haka ma sau ya ma ruguje ne, kasuwa ma ta faɗi. Ka duba shekara 12 fa. Kuma a lokacin shi Bitcoin mining ɗin shi aka yi. Sanda ake mining ɗin Bitcoin a kan kwamfuta, duk minti 10 in kana mining za ka samu Bitcoin guda 9.
A lokacin nan.
Duk minti 10 za ka samu Bitcoin guda 9. So amma me, yau waɗanda suka yi mining ɗin Bitcoin ba su suke amfanuwa da Bitcoin ba.
Gaskiya ne, wayansu 'ya'yansu ne, wayansu ne.
To shi ma Satoshin abin da zai faru da shi kenan. Kuma wannan abin da kake gani na Satoshi ya faru, kusan mu ne muka jawo. Duk yanda Satoshi yanzu ya zama, mu da muka yi mining mu ne muka jawo. Kuma me dalili? Saboda wannan coin ɗin, na farko, hatta su wanda suka yi project ɗin, wanda suka yi ware wa kansu, babu ƙwaya ɗaya a kasuwa nasu. Bangaren treasury, ɓangaren duk wasu abubuwa na tokenomics ɗin shi da aka ware, babu ƙwaya ɗaya a cikin kasuwa. Namu ne wanda muka yi mining a waya, namu ne ya shiga kasuwa. To ko a dala 1 da ya fito, inda a ce kowa ya je ya yi staking, tunda babu shi a kasuwa, wa zai je ya siya?
Babu.
To amma mu da muka yi mining ɗin, mu ne muka je muka yi ta zubar da shi a haka, sai wasu suka zo suna ta mai ɗiban gyaɗa. To kaga wanda kai wahala kai mining, ka je ka sai da shi a ƙaramin farashi, shi kuma wanda bai mining ba ya je ya sa kuɗi ya siye fiye da abin da kai mining, ya je ya aje, kaga shi zai amfana da shi.
Gaskiya ne.
To abin da ya faru da Bitcoin kenan. So shi kuma yake shirin faruwa da Satoshi yanzu. Duk da dai ma mu mun gode wa Allah tunda sun yi locking din 75% din. In ma ka sai da wannan 25% din, kana da ragowar 75%.
25% Gata kenan aka yi.
Gata ne. Kuma shi wannan 75% din zai kai shekara 2 ne. Duk wata za ka ringa zuwa kana claiming wani abu, saboda yadda tsarin abin ya yi, in yau kai claiming 25% ɗinka, to za ka fara lissafi daga nan da kwana 30 za ka je ka ƙara claiming ɗin wani daga ranar da ka yi. Ba wai irin kamar wata wata ne da muka kawai kwana 30 30 ne haka. To wanda ya yi jiya shi kuma zai riga ka yi, wanda ya yi yau za ka riga wanda ya zai yi gobe shi kuma ƙara claiming wani. To haka abin zai yi har shekara 2.
Masu kallon mu, kun ji update kenan dangane da ainihin abin da ya shafi Satoshi. Yanda al'umma suke zaton abin, to ba haka ba ne. Amma da suka ƙirƙiro shi, idan suka ce za a su bari kowa yanda yake tunani, to su kansu an cutar da su. Kai ka kwashi ainihin gara, su kuma ka kusar da su. So kaga ba dole ne su yi abin da suke ganin zai amfani su, kai ma nan gaba ya amfani ka. Saboda haka, kamar yadda Malam Idris zai ba da shawara, ka ainihin ka ba da jinginar abinka ana juya maka, ma'ana staking kenan ko kuma delegation. Bari mu je mu anshi wannan sako, alabashi idan muka dawo sai mu tafi mu fara tattaunawa dangane da menene kuma yake ciki da ainihin Pi.